الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, channel da yake na faɗakarwa, ilimtarwa da kuma sanar da al'umma akan abubuwa da ya shafi addu'o'i mujarrabai. Muna son mu riƙa kawo muku wato wani shiri wanda muka sanya ma suna Guzurin Tafiya. A wannan shiri za mu riƙa wato zaƙulo hadisai daga cikin hadisan fiyayyen halitta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu riƙa fasara mana, muna kawo wasu darussa da ke ciki domin ya zama guzuri a gare mu dukanmu na nan duniya da lahira. Domin zantuttukan Annabin Rahama yakan kasance haske ne gare mu na rayuwa, zai wayar da kai, zai ba mu ilimi na zamantakewa, kuma ya taimake mu wato ya zama ba mu faɗa ma haɗarurruka na rayuwa ba. Sannan har wa yau a gobe kiyama idan muka yi aiki da abubuwan da muke ji, to tabbas zai zama tsira gare mu, ya zama sanadiyyar samun rahamanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine dalilin fitar mana da wannan shiri, kuma idan Allah ya so ya yarda za mu riƙa sakin wannan shiri misali da misalin ƙarfe 6 na safe, ko kuma mu ce bayan sallar asuba za mu riƙa sakin wannan shiri na Guzurin Tafiya. Kuma za mu zo mu faɗaɗa shirin insha Allah. Za a riƙa samun shirin nan aƙalla ko da sau uku ne a sati ko wani abu makamancin haka, gwargwadon dai abin da za mu iya. Muna neman Allah ya ba mu nasara. A yau za mu fara karanto mana ɗaya daga cikin hadisan fiyayyen halitta Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake cewa: khamsun minal iman, man lam yakun fihi shay'un minhunna fala imana lahu. Abubuwa guda biyar, in ji fiyayyen halitta, cewa suna daga imani. Wanda baya da ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da za mu ambata, Annabi ya ce babu imani a tare da wannan mutum. Na farko, at-taslimu li amrillah, sallama ma al'amarin Ubangiji. Ka sallama ma Allah ga baki ɗaya. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Abin da ya ce ka bari, ka bari. Sannan ka sallama ma Allah komai naka. Shine abu na farko wanda yake idan baka da shi to baka da imani. Abu na biyu, rida bi qada'illah, yadda da hukuncin Ubangiji. Wato idan Allah ya hukunta ma wata jarabawa, ko ya jarabce ka da wata musifa, ko toyan dukiya, ko wata matsala a rayuwa, ko kuma jarabawa da yake jarabtan bayinsa, to ka yadda da wannan cewa hukunci ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da shi. Saboda haka ka sallama masa, ka mai da al'amarinka gare shi, ka nemi mafita a wurinsa. Sai abu na uku, tafwidu ilallah. Ka bar komai naka, ka sallama ma komai naka, ka sallama komai naka, ka yi tafwidin, ka sallama al'amura naka gabaki ɗaya zuwa ga Allah. Shine abu na uku, ma'ana komai ka sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abu na huɗu, tawakkulu alallahi, dogaro ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk abin da zai same ka, ka kaddara Allah ne abin dogaronka. Abin da zai zo maka, abin da zai fita daga gare ka, ka zama kana da cikakken tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai kuma wa sabrun inda sadmatul ula, da haƙuri a lokacin da kake fuskantar musifa ko wata ibtila'i ko wani jarabawa, a lokacin da kake yake cikin sauka gare ka, ma'ana lokacin da wani kake fama da wata musifa ko wata bala'i, to ka zama kana da haƙuri, ka daure, ka jure har ka cinye wannan jarabawa ɗin, ka mai da al'amuranka ga Allah. Kar ka bari ka faɗa tarkon sheɗan ko ka faɗa tarkon da zai kai ka ga halaka, ka rasa imani. Wa'innan abubuwa guda biyar a taƙaice suna daga cikin abubuwan da yake da muhimmanci a ce duk wani mai imani yana da su. Da fatan mun samu darasi, ko mu ce mun ɗauki darussa daga wa'innan hadisan. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tawakkali, ya ƙara mana tafwidi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan za ku ji daɗin wannan ɗan takaitaccen tunasarwa. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku zama